يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan rana ta farko ta watan Ramadan ta wannan shekara ta 1440, wadda ta yi daidai da ranar 6 da watan 5 shekara ta 2019 ta miladiya, a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka. Kafin mu fara tafsirinmu, za mu saurari a kalmomi na nasiha daga malaminmu Sheikh Muhammad Abdullah Zarban Al-Ghamidi, wanda ya bugo daga Madina domin ya musharaka da mu a wannan rana ta farko da za mu buɗe tafsirinmu na Alkur'ani a wannan masallaci na Alfurqan. Gashi a kan layi, insha Allah sai mu saurara kuma zan tarjama ma'anonin maganarsa. Assalamu alaikum. Ya Sheikhna, tafaddal. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، في مركز الفرقان في نيجيريا في مدينة كانو،
ورحمة الله وبركاته. وجزاكم الله خيرا.
بارك الله فيكم يا شيخ مجيب.
جزاكم الله خيرا يا شيخنا، الله يحفظكم.
أخذنا من وقتكم.
أبدا أبدا أبدا، فرصة والله كانت لحظات مباركة. جزاكم الله خيرا. نعم إن شاء الله.
الحضور كثير؟
نعم الحضور كثير. نعم.
أيوة يلا.
طيب جزاكم الله خيرا. إن شاء الله. جزاكم الله خيرا يا شيخنا، الله يكتب لكم الأجر والمثوبة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Zan fara da fassara kalmomin Sheikh Zarban hafizahullah, Allah ya ƙara masa lafiya da albarkar rayuwa. Ya fara ya buɗe da yi mana wato albishir da barka da kyakkyawan fata na shigowar wannan wata mai albarka, kuma da budewa da addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi idan ya ga jinjirin wata, ya roƙa mana Allah kan cewar Allah ya sa wannan wata, Allah ya sa wannan wata wato ya zamanto ya shigo mana tare da aminci da imani da kuma wato musulunci da kuɓuta daga dukkan abinki da kuma samun taufiƙi, dacewa, muwafaƙar Allah Maɗaukakin sarki ya zuwa ga abin da Allah yake so yake yarda da shi. Ya janyo hankalinmu ga girman wannan ni'ima, ga girman ni'imar watan. Cewa kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana ni farin ciki da falalar Allah da rahamarsa shine yafi bisa wannan jigida haka. A faɗin Allah ta'ala, kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. To da falalar Allah da rahmarsa, wato da wannan ne Allah ya ce mu yi farin ciki, shine yafi alkhairi daga abin da mutane suke tarawa na wato abin da ke cikin wannan duniya. Don haka ya zaburar da mu akan girmama wannan ni'ima ta Allah jalla wa'ala, da mai amfani da wannan dama da ni'ima da ya yi mana, musamman la'akari da cewar da yawa waɗanda suka gabace, da yawa waɗanda yake mun yi azumin Ramadan da su waccan shekarar, wannan shekarar gashi Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke su, ajali ya sauka gare su. Mu ma ba mu sani ba ko za mu sake riskar wani Ramadan ɗin ko ba za mu sake riskarsa ba. Don haka ya wajaba wato mu girmama wannan ni'ima, mu kula da ita, mu yi amfani da lokacinmu. Lokaci wato asara ne da dana sani ga kowa in ban daga muminai, kamar yadda Allah ta'ala ya rantse da wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Allah ya rantse da lokaci, yace mutum yana cikin asara sai dai waɗanda suka yi imani, suka yi aiki nagari, kuma suka yi ma juna wasicci da gaskiya, suka yi ma juna wasicci da haƙuri. Don haka mu yi amfani da lokaci, saboda waɗannan lokuta ne masu lokutan da wato wannan wata ya ƙunshi lokuta waɗanda suke masu tsada, masu albarka. Sannan mu rinka taimakekeniya da juna akan ayyukan tsoron Allah da ayyukan nagarta, mu kuma nisanci dukkan abin da zai zo ya kawo mana fitina, musamman fitina a cikin addini. Babu alkhairi wato irin neman wato aminci da kuɓuta daga fitina, musamman a wannan zamani wanda fitinu abubuwa da suke sabbaba wato raba mutum da Allah da raba da nisanta shi daga gare shi sun yi yawa. Sannan Ya janyo hankalin 'yan uwa kan a rinka ƙoƙari wajen neman ilimi, musamman wajen malaman da suke yada ilimi a wannan ƙasa tamu, a mai da hankali wajen neman sanin addini, domin duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi to Allah zai bashi sanin addini. To kuma gashi Allah Maɗaukakin sarki ya sa akwai malamai a cikin al'ummarmu wajen fa'idantuwa da ilimin da ake yadawa a cikin wannan ƙasa tamu. Ba mu sani ba ko za mu sake riskar wani watan Ramadan ɗin na mai aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ka ribaci abubuwa guda biyar kafin waɗansu abubuwan guda biyar su zo maka. Ka ribanci rayuwarka kafin mutuwarka, da samartakarka kafin tsufanka, da lafiyarka kafin rashin lafiyarka, da kuma wadatarka kafin talaucinka, da kuma faragarka kafin abin da zai zo ya shagaltar da kai ya ɗauke maka hankali. Waɗannan abubuwa guda biyar idan mutum ya yi amfani da su, ya ribace su, ya nemi ganimar da Allah ya sanya a ciki, hakika ba zai yi da na sanin mutuwa ba, kuma mutuwa ba za ta zamanto masa abin da zai sanya shi rinka cizon yatsa ba, bal mutuwa za ta zamanto masa hutu ne. Sannan ya ƙare da yin addu'a gare mu baki ɗaya kan Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaƙa da samun a dukkan alkhairai a wannan wata, ya mana muwafaƙa da samun da zamantowa cikin waɗanda Allah yake ‘yanta su a wannan wata, kuma ya ba mu aminci a ƙasashenmu na musulmi baki ɗaya da kwanciyar hankali. Kuma ya yi addu'a ga wannan taro kan Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, kuma ya ba mu albarkacin wannan karatu da za a rinka yi da waɗannan majalisai da za a yi. Allah ya amsa waɗannan addu'o'i, sannan ya sanya mu cikin wato amanar Allah a addininmu da kuma a amanarmu da kuma a ƙarshen ajalinmu. Mu ma muna sa shi cikin amanar Allah. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa yaƙini, Allah ya ƙara masa istiƙama akan tafarkinsa, da mu gabaki ɗaya Allah ya ba mu cikawa da imani. To muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan Ramadan na wannan shekara ta 1440, wanda kamar yadda al'ada ta gabata muke yin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata. A hakika Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana ni'ima da ya tsawaita rayuwar mu har muka sake ganin wani Ramadan ɗin, domin wannan ni'ima ce mai girma. Imam Ahmad ya ruwaito hadisi daga malaman Madina, Yazid ibn Abdullah ibn al-Had tare da Muhammad ibn Ishaq, daga Muhammad ibn Ibrahim Taimi, daga Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, daga Talha ibn Ubaidillah at-Taimi, ɗaya daga cikin al-ashara al-mubashirin bil janna, ɗaya daga cikin sahabbai da goma da ake musu bishara da aljanna. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi waɗansu baki daga Yaman su biyu suka zo, sai ya ce wa zai ɗauki nauyin bakuncinsu? Sai shi Talha ya ce shi zai sauke su. Sai ya sauke su a gidansa. Ana nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura runduna suka tafi yaƙin jihadi. A wajen wannan yaƙi, ɗaya daga cikin waɗannan baƙi guda biyu mutanen Yaman sai ya mutuwar shahada. Dama ya fi ɗayan ijtihadi wajen ɗa'a da ƙoƙari wajen ibada, to kuma sai gashi ya samu shahada. Shi kuma ɗayan ya dawo ya kasance a Madina, bai mutu ba sai bayan kusan shekara ɗaya bayan shahadar ɗan uwansa. To sai Talha ya mafarki ya gansu sun zo shiga aljanna. Sai aka kirawo shi wanda ya mutu daga baya, ba a wajen jihadi ba, ba wanda ya yi shahadar ba. Sai aka kirawo wanda ya mutu daga baya, aka ce ya shigo, sai ya shiga aljanna. Shi kwa ɗayan aka tsare shi tukuna, ba a ba shi damar ya shiga ba. Sai da tukuna aka daɗe, wancan ya daɗe a aljanna, to sai aka zo aka kirawo ɗayan wanda ya yi shahada. To sai Talha ya zo yana gaya masa habbai wannan mafarki nasa, sai suke ta mamaki. Har magana ta je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce mamakin me kuke yi? Suka ce mamaki muke, wannan ya fi ijtihadi wajen ibada, gashi ya yi mutuwar shahada, amma wannan da yake ya mutu bayansa ba kuma shahada ya yi ba, ya kuma riga shi shiga aljanna. Sai ce to mamakin me kuke yi?
Yanzu shi wancan bai riski wani Ramadan ba ya yi azuminsa? Suka ce eh ya Rasulallah. Bai yi sallah kaza da kaza ba a cikin masallaci? Suka ce eh ya Rasulallah. Ya ce to ai tsakaninsu a daraja kamar tsakanin sama da ƙasa ne. To kun ga duk wanda Allah ya ba shi damar ganin Ramadan ya kuma muwafaka da azuminsa, kun ga wato ba ƙaramar ni'ima Allah ya yi masa ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Wanda duk ya fi ku a wajen Allah a alkhairi shine wanda rayuwarsa ta tsawaita kuma aikinsa ya yawaita, aikinsa ya kyautata. Saboda haka in dai mutum kana ƙoƙarin kyakkyawan aiki, to idan Allah ya baka tsawon rai hakika ni'ima ce. Don haka sai mutum ya godiya ga Allah. Babu hanyar godiya ga Allah irin wato mutum ya yi ƙoƙarin yin amfani da wannan ni'imar, ya hore ta, ya saha wato ya zamanto ya horar da ita wajen abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so, yake yarda da shi. To alhamdulillahi Allah ya nuna mana wannan wata mai albarka. Akwai 'yan uwanmu waɗanda suka rasu, ni ban sani ba kowa ban sake samun wani Ramadan ɗin ba. Gashi ko Allah ya yi wancan shine Ramadan ɗinsa na ƙarshe. Allah ya gafarta masa da duk sauran 'yan uwa waɗanda da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda suke tare da mu da wanda suke nesa da mu. Allah ya musu rahama, Allah ya hasaka kabarinsu, Allah ya ni'imta musu. Ga Alhaji Musa Jibrin ma, shi ma yana daga cikin waɗanda suke ta halartar a wannan majalisi, shi ma ba da daɗewa ba kafin azumin nan Allah ya ɗauki ransa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ɗaukaka darajarsa, Allah ya haska kabarinsa. Mu kuma da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mana samun ganin wani watan Ramadan ɗin, Allah ya mana muwafaka da yin azuminsa da yin tsayuwar darensa a fuskar da yake yarda da mu, ya sanya mu cikin wanda yake ‘yanta su, ya ba mu tsawon rai mu ga Ramadan na baɗi da baɗin baɗaɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ayyukanmu. Na'am.
An yi garkuwa da ɗan uwansa.
Na'am.
Akwai wani da ya waya an yi garkuwa.
Eh to sai daga ƙarshe insha Allah mun tashi. Na'am. A koyaushe muna faɗakarwa akan muhimmancin mudarasar Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Abin da ya sa muke ambaton wannan saboda a tabbatar da fahimta ta jama'a akan cewar wannan abin da wannan aiki taufiki ne daga Allah ga wannan ƙasa tamu da ya zamanto ake wato rayar da masallatai a cikin watan Ramadan da yin tafsirin Alƙur'ani. Abin da ya sa muke buƙatar tabbatar da fahimta da saita fahimtar 'yan uwa akan wannan, saboda waɗansu waɗanda wato fahimtar ƙa'idodin shari'a bai ishe su ba, ba su fahimci kuma ba su san cewar a hukunci akan abu da cewa bida'a ne yana buƙatar zurfin fahimta da zurfin ilimi, musamman akan usul. To su kuma miskinai ne a wannan fannin, ba su da ilimin usul, ba su da ilimin maƙasidin shari'a, ba su da ilimin abin da yake ba su su yi istiqra'in shari'a, su gane asrar na shari'a, wanda masu wannan ilimi su ne kaɗai za su iya tantancewa abin da yake sunna da abin da yake bida'a. Waɗanda suka yi magana akan ƙa'idodin da ake tabbatar da aiki a matsayinsa na bida'a mutane ne masu zurfin sani akan sanin asrar, akan wato asrar na shari'a, hikimomi na shari'a, kamar su Sheikh Islam Ibn Taymiyyah da irin su Abubakar At-Tartushi Al-Maliki da irin su Abu Ishaq Ash-Shatibi mai Al-I'tisam. Mutane ne waɗanda suke suna da istiqra'i, ma'ana sun karanci shari'a kusan gabaki ɗayanta kuma sun san hikimomin da ke cikinta. To su ne suke iya tantance abu, su san me bisa wace ka'ida ne ake hukunta abu da kan cewa bid'a. Kuskure ne a ce wai yin tafsirin da ake yi a cikin Ramadan bid'a ne. Duk wanda ya haka bai san menene ake kira bid'a ba, bai san kuma da wani hanya ne ake hukunta abu da kan cewa bid'a ba ne. Dukkan abu wanda yake asalinsa ya tabbata a cikin shari'a, asalinsa ya tabbata a cikin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin Alkur'ani ko aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ijma'in al'umma, ba za a sifanta shi da kan cewa bid'a ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muke faɗa a hadisi, muna ambatan hadisin Ibn Abbas, hadisi na uku a cikin Sahihul Bukhari, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Ibn Abbas Yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fi hina yalqahu Jibril fayudarisuhu alquran. Fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina yalqahu Jibril ajwada bil khair min ar-rih al-mursala. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine yafi kowa kyauta da wato bajintar kyauta a cikin mutane, kuma mafi bajintarsa wajen kyauta shine a cikin watan Ramadan, yayin da Jibril yake haɗuwa da shi su yi mudarasar Alkur'ani, wato su yi darasin Alkur'ani, su yi darasu na Alkur'ani. To yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake haɗuwa da Jibril, to baiwarsa da kyautarsa ta fi iska wadda aka sake ta. Ibn Rajab Al-Hanbali wajen sharhin wannan hadisi, ɗaya daga cikin suma malamai mutamakkinai a cikin ilimin hadisi da kuma ilimin fikihu da usul, yake cewa wannan hadisi asali ne na wato alakantar da Alkur'ani da watan Ramadan, da kuma karantar da koyar da yin mudarasar Alkur'ani a cikin watan Ramadan da mudarasarsa a cikin tarurruka a cikin watan Ramadan. Kage yin nassi akan wannan, kan cewa wannan hadisi shine asali na yin wannan. To kuma sai muka samu magabata ma abin da suka yi kenan. Na sha ambatawa a irin wannan majalisi, kuma abin da yasa nake maimaitawa saboda koyaushe ana daɗa tayar da matsalar domin mu tabbatar da mu inganta fahimtar mu. Abinda Ibn al-Ja'ad ya ruwaito a cikin Musnad ɗinsa daga Abu Awana Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri, ɗaya daga cikin malaman Basra na hadith, almajiran Qatada bin Da'amat as-Sadusi, ya ce mun Qatada bin Da'amat as-Sadusi ya kasance idan watan Ramadan ya shiga to yana mayar da hankali akan koya mana Alqur'ani, akan kana yudarisul Qur'an, ya kasance yana mudarasar Alqur'ani, yana karantar da Alqur'ani a cikin watan Ramadan. Dama Qatada ɗaya daga cikin malaman magabata ne da aka ciro ilimin tafsiri daga wajensa. At-tafsir bil ma'thur, ɗaya daga cikin waɗanda suka shahara da fassara Alqur'ani. Kusan babu wata aya face ka samu fassarar da Qatada yayi mata ta Alqur'ani. To Qatada yana daga cikin waɗannan malamai, tare da cewa malamin hadisi ne kuma malamin fiqh ne, amma in Ramadan ya shigo sai ya mayar da hankalinsa wajen tafsirin Alqur'ani da ba da darasin Alqur'ani. Haka zalika Imamu Malik, idan Ramadan ya shigo, kamar inda yadda Muhammad ibn Abdul Hakam ya ambata, ɗaya daga cikin almajiran Malik, yace idan Ramadan ya shigo, Malik sai ya bar wato a riwayar hadisi da zama tare da ɗaliban ilimi wajen amsa fatawa, sai ya fuskanci Alkur'ani kawai a cikin watan Ramadan. To don haka wannan sunna ce kyakkyawa ya zamanto mun kusanci Alkur'ani a cikin rayuwarmu, saboda Alkur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma al'umma bishara da alaƙarsa da watan Ramadan. Ya ce shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Watan Ramadan shine watan da aka saukar da Alkur'ani a cikinsa, wanda ya kasance, wanda ya zamanto shiriya ne ga mutane da kuma wato ayoyi mabayyana, hujjoji bayyanannu, da kuma abin da yake tantancewa tsakanin gaskiya da bata, tsakanin daidai da bata. Wannan ayar Allah ya saukar da ita kusan shekara 14, shekara 13, afwan, shekara 14 bayan farkon saukan Alkur'ani. To amma sai Allah ya ce a watan Ramadan aka saukar da Alkur'ani. Yana nuna, yana ba da labarin abin da ya faru na farkon saukan Alkur'ani a kogon Hira ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara ta biyu bayan hijira, shekarar da aka farlanta azumi, yake ishara ga cewa watan Ramadan shine watan da aka saukar da Alkur'ani. Ibn Ashur a tafsirinsa na wannan ayar yayi ishara da cewa a cikin wannan akwai nuna ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya rataya albarka da alherin da ke cikin wannan al'umma da Alkur'ani, da Alkur'ani.
Da kuma saukarsa da kuma watan Ramadan, da kowane, wato kamar yana cewa kowane wata na Ramadan idan ya zo, to Allah Maɗaukakin sarki yana buɗe ma wannan al'umma irin albarkatai da alkhairai da ya sanya a cikin saukar da Alƙur'ani. Saboda haka kun ga alaƙar Alƙur'ani da watan Ramadan alaƙa ce mai girma, kuma an rataya wato izzar wannan al'umma da albarkanta da alkhairanta da Alƙur'ani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu albarkacin Alƙur'ani, ya ba mu albarkacin wannan wata na Ramadan. Kuma abubuwa da suka zo na falalarsa an yi ta bayani a huɗubobi da lakcoci, ya kamata mu halarto su, mu san, mu kula da amfani da wannan lokaci. Wannan wata, wannan shekara Ramadan ya zo mana a cikin tsananin zafi, a cikin tsananin zafi wanda a azumi a cikinsa yake da tsananin wahala. To muna roƙon Allah ya yassare mana wannan ibada, ya yassare mana wannan ibada wanda duk ta tsananta a gare shi, yana ji ma kansa tsoron halaka, ko saboda yana da larurar ciwon sukari, ko larurar ciwon alsa, ko larurar wata rashin lafiya, ya sha azumin, domin Allah ba so yake ya halaka ba. Ya sha azumin, in Allah ya kai shi lokaci da yake akwai canjin yanayi da sauƙi, sai ya rama. Domin haka Allah ta'ala ya ce, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Wanda ya kasance daga cikin ku mara lafiya ko kuma yake halin tafiya, to ramko daga waɗansu ranaku daban ba na Ramadan ɗin ba wajibi ne a kansa, sai ya rama, ba ya ce kawai zai ciyar ba. Zai iya yin zarar kaga azumi yana nema ya tsananta a gare ka, ya wahal da kai, ka bar shi, domin baya daga cikin nagarta mutum ya yi azumi a cikin irin wannan hali. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran yana cikin halin tafiya, sai ya ga mutane sun taru, sai ya tambaya menene, sai aka ce wani mutum ne ya suma saboda yana azumi alhali yana cikin halin tafiya. Sai ya ce baya laisa min albirri siyamu fi safar, baya daga cikin aikin nagarta da bin Allah mutum ya yi azumi a cikin halin tafiya, wato idan azumin zai kai shi zuwa ga wannan hali. Saboda haka idan ka ga azumi zai kai ka zuwa ga ka suma ko ka galabaita, to kada ba sai ka suman ba tukuna sannan za a kawo maka ruwa. Kada ka bari sai ka suma sannan a kawo maka ruwa. A'a, daga ka ji alamun kana ganin duhu, in ka tashi kana ganin taurari da hazo-hazo, to ka yi kanka sauƙi ka karya azumi. Uzuri ne, uzuri ne na shari'a, uzuri ne na shari'a ka karya azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni yayi ga sahabbai su karya azumi yayin da suke tafiya yaƙin fathu Makka a cikin Ramadan akai, kuma a cikin zafi. Yace ya fara a ranar farko masu azumi sun galabaita, sun kasa komai, wanda ku suka karya su ne suka yi hidima, suka ɗaure raƙuma, suka ɗebo ruwa, suka saro ita, suka saro ganye, suka sari ganye aka ba mu raƙuma suka ci, suka yi ƙulli aka yi ma masu azumi hidimar abinci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dhahabal muftiruna bil ajr, yau waɗanda suka sha ruwa ba sa azumi duk ladan sun tafi da shi. Kaga wannan ba zaburawa ba ne kan a sha azumin, amma shi sai waye gari yana azumi. Saboda haka da sahabbai suka gani suka ci gaba da azumi. Sai ce musu to gobe za ku cimma haɗuwa da abokan gabanku, don haka shan wato karya azumi zai fi ƙarfi a gare ku, karya azumi zai fi ƙarfi a gare ku. Waɗansu suka karya, waɗansu suka ci gaba da sha. Kashe gari sun zo dab da shiga Maka, sai ya umarni cewa to kowa ya sha, kowa ya ce sai ya sha azumi. To kaga ya nuna kan cewa ko da ka ɗauki azumin, idan uzuri ya zo maka in ka karya ba za ka keta alfarmar harami ba, wata ba, balantana ka je kana jin tsoron kafara. Uzuri ne a domin wato Allah Maɗaukakin sarki bai ɗora mana abin da za mu yi da zai kai mu zuwa ga rayukan su salwanta ba. Don haka a kiyaye wannan. To sannan kuma wannan dama ce ta lada mai yawa, tunda al'adar Allah ta gabata cewa wato lada gwargwadon irin tsananin da aka sha ne. Ya ce ma Aisha radiyallahu anha, ajruki ala qadri nasabuki, ladanki gwargwadon wahalarki ne. Saboda haka azumi a cikin waɗannan kwanaki Bishara ne a gare mu kan cewar Allah Maɗaukakin Sarki zai ba mu lada mai yawa, Allah ya karɓi ibadunmu. Sannan ina zan ƙare da tunatar da mu kan cewar kwanakin nan da awoyin nan da mintunonin nan da sakan-sakan ɗin nan da muke ciki masu tsada ne a wajen Allah, masu kima ne a wajen Allah, ba kamar sauran ranaku ba ne. Ba za mu sani ba in ba dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ba, domin ba shi da bambanci da jiya. Ranakun ba su da bambanci, ba iska ce take canzawa ba, ba ranar ce take canzawa ba, ba duniya ce take canzawa ba, ita ce dai, sai dai abinda ba ma gani na albarka Allah ya sanya, wanda a hannun Allah kaɗai yake, wanda babu wanda zai riski wannan sai mai rabo, wanda ya gaskata Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. To mu gaskata Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, mu tsare kanmu a cikin waɗannan kwanaki, mu yi bakin ƙoƙarinmu. Ibrahimun Nakha'i yana cewa tasbihi ɗaya a cikin Ramadan ya fi tasbihi 1000 a cikin wani wata daban. Sadaka ɗaya da mutum ya yi a cikin Ramadan ta fi sadaka 1000 a cikin wani watan ba Ramadan ba. To haka za dukkan sauran ayyuka. Don haka mu yawaita daidai gwargwado amfanuwa da lokutanmu, ko da kuwa muna cikin harkokinmu ne, muna cikin kasuwa, muna cikin aji, muna tafiya, mata suna cikin kicin, ana niƙa, ana blender, ana girki, ana haɗa wuta, ana hidima. Ko da a wannan hali ne, kada mu manta da zikiri, kada mu manta da zikiri, domin a shi zikiri ibada ce wadda take za ka yi ta a kowane hali. Kuma albaqiyatu salihat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kana ayyukanka, kana ka shagaltu da abubuwan neman halal ɗinka ko hidimar gidanka, wannan ba zai ko hidimar gidanki, wannan ba zai hana harshenmu ya zamanto a jike da ambaton Allah ba, sai ya zamanto kan cewar azuminmu ya zamanto mai alkhairi, mai albarka. Allah ya ba mu albarkar wannan wata, ya ba mu muwafaka da ganin ƙarshensa da fuskar da zai karɓa daga gare mu, ya sanya mu cikin ‘yantattun bayinsa. A zamu tafsirin da za mu yi kamar yadda muka tsaya a shekarar bara, mun tsaya a suratu Maryam ko? Bana kuma Allah da za mu tashi suratu Taha, sura ta 20 a cikin jerin tartibin surorin Alkur'ani. Duk da yake wajen tartibin sauka, ba wajen tartibin sauka ita sura ce wadda take a tartibinta ya zo ba bayan ya zo ta zo ta sura 45 a tartibin saukar Alkur'ani. Ta sauka bayan suratu Maryam amma kafin suratul Waqi'a, tsakanin Maryam da Waqi'a wajen tartibin saukar surorin Alkur'ani. An ba ta wannan suna da suratu Taha, da sunan ayar farko da aka buɗe surar da ita. Waɗannan harafan guda biyu Taha da su ne aka ba ma wannan sura sunanta. Hakanan sunanta ya zo a cikin hadisan, a cikin littafan hadisi, kamar yadda ya zo a kissar musuluntar Sayyidina Umar radiyallahu anhu, kamar yadda ya zo a cikin as-sunan cewar kamar yadda za a ambata, kamar yadda aka ruwaito cewar Sayyidina Umar radiyallahu anhu a shekara ta 5 bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fito ya ce yana neman inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake domin ya je duk abin da zai faru ya faru, ko shi ko shi, saboda a aibata iya gumakansu da ake yi da aibata al'adunsu da wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yi ya ishe shi, saboda haka a yi ta ta ƙare. Yana wannan maganar yana neman yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, sai aka ce masa to kana cewa za ka je wajensa, gashi abin ya ci gidanka, ga 'yar uwarka nan Fatima bintul Khattab, ita ma ta musulunta. Shine sai ya tafi ya ce haka ne, Ya tafi gidanta a fusace, ya je ya same ta da mijinta da kuma Khabbab ibn al-Arat yana karanta musu Alkur'ani. Shine sai a har sun rubuta waɗansu sun yi rubutu, kuma shi Sayyidina Umar ya kasance a jahiliya ya iya rubutu, ya iya karatu. Da ya je sai sanin cewa ‘yar uwarsa ta musulunta, ya zo zai kama mijinta sai ya buge ta. To buge ta da ya yi sai tausayi ya kama shi, sai ya ce menene a wannan takaddun da kuke karantawa? Ku bani in karanta. Suka ce a'a, ba za ka karanta shi ba, kai mushriki ne, najasa. Suka ce sai yayi wanka, yayi wanka, sannan sai ta bashi alkur'ani, sai ya karanta suratu Taha. Sai ya ce wannan magana ce kyakkyawa. Sai ce a nuna masa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Wannan shine sanadiyar musuluncinsa. To a shahid anan da aka karanta, da aka bashi, ya ce sai an kira surar da suratu Taha, saboda haka ya nuna kan cewar wato haka take a wajen sahabbai, kuma haka yayi a cikin tafan hadisi, haka ake kira ambatanta da suratu Taha. Sura ce wadda take Makkiya ga baki ɗayanta a bisa kaulin jumhurin malamai, kuma waɗansu da yawa daga cikin malaman tafsiri sun taƙaita akan cewa gabaki ɗayanta sura ce ta Makka, duk da waɗansu sun baito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wata aya akan wata waƙi'a da ta faru a Madina. Ba lallai ya zamanto lokacin aka saukar da ayar, sai ya zamanto an saukar da ayar amma munasaba ta zo da wannan ayar ta dace da wannan lokacin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta ta. Wanda bai san an saukar da ayar a da ba sai ya ɗauka sake saukar da ita ake. Saboda haka dai abin da yake mafi inganci shine gabaki ɗaya, kuma abu shine kaulin jumhurin malamai, shine gabaki ɗayan surar a Makka aka saukar da ita. Kuma wannan kissar da na ambata tana cikin sira ta Ibn Ishaq, ba a cikin, kuma Ad-Daraqutni ya ruwaito ta daga hadisin Anas ibn Malik. Abubuwan da surar ta kunsa, manufarta, wannan abu ne wanda yake ijtihadin malamai. Malamai ne sukan yi ijtihadi kan cewar ga manufar, ga wato a manufofin da ke cikin wannan sura. Sai dai wannan yana daga cikin tadabburi, wato zurfin tunani da Allah ya umarni da shi a cikin Alkur'ani. Don haka babu laifi mu duba mu ga irin abin da malamai suka ambata a kanta. Waɗansu malamai suka takaita akan cewa wannan surar kawai ta zo ne da tabbatar da annabcin manzo sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu kuma suka ce ta zo ne da tabbatar da cewar Alƙur'ani wato ya zo ne da tabbatar da izza da ɗaukaka da sauƙin rayuwa da ni'imar rayuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai, kuma ya tabbatar da cewa waɗanda wato wahala da ƙuncin rayuwa ga wanda suka bijire ma Alƙur'ani. Wannan shine gundarin saƙon sura. Sauran abubuwan da suka zo duk da su tabbatar da wannan ne, kamar tabbatar da cewa, kamar tsawaita kissar Annabi Musa da aka yi. An tsawaita kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam domin a nuna kan cewar kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da izza ga Annabi Musa, ya zamanto shine annabin da hatta al'ummomin da ba gare su aka aiko shi ba, kamar Larabawa ba gare su aka aiko Annabi Musa ba, amma ya shahara, ambatonsa ya shahara, littafin da Allah ya bashi da shari'ar da Allah ya bashi ta shahara hatta a wajen waɗanda ba bani Isra'il ba. To kamar yadda Allah ya ba da wannan shuhura ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kuma Allah maɗaukakin sarki ya bashi wannan shuhura ne ta cewa yayi zance da shi, yayi zance da shi, Annabi Musa ya ji zancensa da kunnensa. To haka zalika Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma irin yadda Annabi Musa ya ji zancen Allah, wahayi ya zo masa, haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Alkur'ani ya zo masa, zancen Allah ne ya ji shi, wahayi ya zo masa. Kuma kamar yadda Allah ya tabbatar da izza ga Annabi Musa, haka Allah zai tabbatar da izza bal fiye da ta izzar Annabi Musa ma ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan abin da ke kuma shiga tsakankani na wato tunatarwa da Tashin alkiyama, domin wato a sanya zukata su ji tsoron Allah, domin surar ta buɗe da cewar shi alƙur'ani wato tunatarwa ne da wa'azi ga masu tsoro, ga masu tsoron Allah. To shi yasa ambaton tashin alkiyama ya zo, kuma aka yi ambaton wato kissar annabi Adam da shaidan, domin a nuna ma al'umma kan cewar abinda kadai zai jefa su cikin kuncin rayuwa da wahala ba alkur'ani ba ne, shaidan ne. Shaidan shine zai sa su shiga cikin tsanani da wahala, kamar yanda Allah maɗaukakin sarki ya gargaɗi annabi Adam ya ce kada ku kuskura ku bi shaidan sai ku shiga cikin kunci da wahala. To saboda haka ba ƙur'ani ne zai sa a wahala ba, balbin shaidan shine zai sa a wahala. Wannan shine ɗaya daga cikin saƙon wannan sura. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu alƙur'ani, ya ba mu albarkacin wannan sura. An rama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Na'am, Allah ta'ala ya ce taha. Wannan Allah Maɗaukakin sarki shine ya bar kansa sani da ma'anar waɗannan harufa. Kamar yadda suke a dukkan sauran harufa haka ba a taɓa jin tafsirinsu daga wajen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Wanda yake wannan shine ɗaya daga cikin tafarki da malamai suka ɗauka na danganta ilimin sanin ma'anan waɗannan harufa ya zuwa ga Allah jalla wa'ala, tare da itikadin cewar haka suka zo a cikin Alkur'ani, da kuma itikadin cewar suna daga cikin dalilai akan mu'ujizar Alkur'ani, cewa Alkur'ani gagara koyo ne, gagara ƙirƙira ne. Wato domin waɗannan harufa daga irinsu irinsu ne ake haɗa maganar larabci. To ci kuma Alkur'ani balarabe ne, wanda duk yake zargin, wanda duk yake da'awar cewar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya kirkiro Alkur'ani, to shi ma ga haruffan nan ai ga sunan ma waɗansu daga ciki an ambace su, an buɗe surori da su. To kai ma ka haɗa naka haruffan ka fitar da Alkur'ani kamar nasa, ka yi wannan. Shi yasa ya zamanto cewar in dai an ambaci waɗannan haruffa, to abinda zai zo, abinda zai biyo baya shine bayyana matsayin Alkur'ani. Za ka ga in dai ta zo sai ka ga Alkur'ani zai zo bayanta. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, alif lam mim sad kitabun unzila ilayka. Haka za ka gani waɗannan sad wal qur'anil majid, afwan wal qur'ani dhikr, qaf wal qur'anil majid, wa hakaza. To wannan ma aka ce taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. To waɗansu kuma daga cikin malamai sun yi ƙoƙari su fassara, su ce taha ɗinnan a si mata fassara ba tare da cewa lallai sun san haka abin yake ba, amma da bisa bincike da tadabburi na Alkur'ani. Waɗansu daga cikin fassarar da suka yi suka ce a'a, wannan sunan surar ne kawai, saboda gashi an ambace ta da sunan suratu Taha, saboda haka Taha kamar an ce wannan sura kenan Taha. Waɗansu kuma suka ce ma'anarta wato suna ne daga cikin sunayen Allah. To amma sunan Allah ba a tabbatar da shi sai da dalili ingantacce, aya ko hadisi sarihi. Saboda haka bai halatta ba a ce Taha sunan Allah ne, tunda babu dalili akan wannan, babu abin da ya nuna a Alkur'ani cewa Taha din sunan Allah ne.
Waɗansu kuma suka ce sunan annabi ne sallallahu alaihi wasallam daga cikin sunayensa. Za a gama mutane suna sanya ma 'ya'yansu suna Taha, har ma kuma a ƙara masa Muhammadu kafin nan a ce Muhammadu Taha, saboda ana ganin ɗaya daga cikin sunayen annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan babu dalili a kansa, bal daga cikin malaman tafsiri ma akwai wanda suka yi inkarin, suka ce babu wanda abu akan da yake nuna ingancin wannan. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana sunayensa, kuma Allah ya sifanta sunayensa a cikin Alkur'ani. To la'alla watakila abinda za su ce zai sa su ce Taha din suna annabi sallallahu alaihi wasallam ne, saboda ayar da ta biyo baya hidabi ne gare shi, ma anzalna alayka alqur'ana, ba mu saukan maka da alqur'ani, sai ya zama to kamar Taha an kira shi. Waɗansu kuma suka ce ba sunansa ba ne, amma dai kiransa aka yi da sifarsa ta namiji, wato ma'anar Taha ya rajul, ya kai namiji. Kuma wannan sun ce a wato a harshen kabilar Akka ne, Ak Ibnu Adnan. Ak suna daga cikin kabilun Larabawa na Yaman. Waɗansu kuma su ce na yaren Nabatiya ne, al'aramaic. Nabatiya wata mantika, wata Larabawa ne na asali waɗanda suka zamanto Nasara, suka zauna a arewacin Saudiya, waje da ake ce ma Nabatiya, tsakanin Jordan da Syria da Palestine da Isra'il. To suka ce ma'anarta a yarensu ya rajul. Ala ayi hal, mafi rinjaye shine cewar Allah ne ya san ma'anar wannan haruffa, tare da itikadin kan cewar suna daga cikin asrar da Allah ya bar ma kansa sani ya sa su a cikin Alkur'ani, amma suna nuni ya zuwa ga ijazin Alkur'ani. Yace ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu saukar da Alkur'ani a gare ka ba ya Rasulullah litashqa, domin ka wahala, domin ka wato ashaqa. Abinda ake nufi da ashaqa shine tsananin wahala wadda take tasowa ga mutum saboda aiki ko kuma saboda damuwar zuci. To wato wahalar da za a iya ishara a gare shi shine irin tsananin damuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shiga saboda rashin imanin mutanensa. Kama Allah ta'ala yake cewa fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadithi asafa. To Allah ya ce ba mu saukar da Alkur'ani dan ka shiga cikin wannan wahalar ba, a gare ka dan ka shiga cikin tsananin wahala. Nau'i ta wahala ta biyu kuma shine wato ba mu aiko maka da Alkur'ani ba domin ka zamanto ka taɓi, mun ƙyale ka ba za mu taimake ka ba. A'a, mun aiko da Alkur'ani ne domin ya zamanto aƙibar gare ka take. To Allah ta'ala ya kore dukkan nau'in shaƙawa ga saukar da Alkur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan nau'in wahala babu shi ga wanda Allah ya bashi Alkur'ani. Saboda haka wanda Allah ya bashi Alkur'ani yake ganin yana cikin wahala, yana cikin tsanani, don saboda ko tsananin rayuwa ya manta da irin baiwar da Allah ya bashi ta Alkur'ani, to ya tozarta abin da Allah ya girmama. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ce ne da falalar Allah da rahmarsa, da wannan za su yi farin ciki, shine yafi alkhairi daga abin da suke tarawa. Anan Imam Ibn Kathir ya kawo hadisin da al-Imam Tabarani ya ruwaito daga Tha'labata ibn al-Hakam, wanne daga cikin sahabbai ba mashhuri ba, sahabi ne da ya sauka Basra daga baya ya koma Kufa, kamar yadda Ibn Abdul Barr ya ambata. Yace Allah madaukakin sarki ranar alkiyama zai kirawo ma'abuta ilimi wanda Allah ya ba su sanin Alkur'ani, sai Allah ya kira su ya ce ni ban inni lam aj'al ilmi wa hikmati fikum illa anni uridu an aghfira lakum ala ma kana minkum wala ubali. Ni ban sanya ilimina da hikimata a cikin zukatanku ba face dan na yi nufin ne muku gafara ne akan dukkan ma irin aikin da kuka yi, kuma ba zan damu ba. Abin bai zai ba zai da wato ba komai ba ne a wajena, inji Allah. Saboda haka duk wanda Allah kaga ya bashi ilimi da hikima, ya bashi sanin Alkur'ani, to Allah ya bashi ne ba dan ya tozarta shi ba, ba dan ya sa shi cikin kunci da wahala ba, Allah ya bashi ne dan ya ɗaukaka shi. Amma wannan ba yana nufin kan cewa an baka Alkur'ani to shikenan kuma sai ka rungumi talauci ba, sai ka rungumi rashi, sai ka rungumi wahala. Ba haka ake nufi ba. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya wadata shi, wadatawar da ya yi masa, bayan wadatawar da ya yi masa da ilimin Alkur'ani, kuma ya wadata shi da buɗe masa taskokin duniyar baki ɗaya, ya dangana wato mabuɗan taskokin duniya a hannunsa. Saboda haka Alkur'ani ba sababi ba ne na shakawa. Ɗaya daga cikin shakawar, ɗaya daga cikin abin da malamai suka yi ishara na abin da ayar ta zo ta kore a nan shine abin da mushrikai sukan ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya bar addininsu, ya zai ɗauki addini mai wahala, addini da yake ana ta sallah da daddare ba isasshen bacci, addini da yake akwai wato sanya ma zuciya linzami da hana ta ta sake ta ji daɗin ta yadda take so. To sai suke ganin wannan wahala ne. Shine Allah ya saukar masa cewa Allah ya ce Allah ba mu saukar maka, Allah ya ce ba mu saukar da Alkur'ani gare ka ba domin ka wahala. Wanda ya nuna kan cewar babu wani tsanani da tsangwama da takura a cikin shari'a. Shari'a ta Allah ta zo ne da tsafta, ta zo ne da tsarki, ta zo ne da ni'ima, amma wannan ba zai hana ya zamanto akwai takalifu ba, akwai nauyi wanda a cikin waɗannan nauyin za a iya samun mashakka. Akwai mashakka amma babu shakawa. Mashakka shine nauyi na ibada, wanda dukkan wata ibada tana tare da nauyi, kamar yin alwala idan mutum zai yi sallah musamman cikin sanyi, kamar tashi da asuba kaji an ce as-salatu khairun minan nawm, ka tashi daga bacci, akwai wahala ka bar makwancinka. Kamar ka ga kyakkyawar mace ko mace ta ga kyakkyawan namiji ta kau da kanta, bayan kuma zuciyarta na so ta kallo irin kallo na sha'awa. Akwai wahala na ɗauke rai akan abin da rai take so, wannan wahala ne. To amma wannan nauyi ne, ba tsananin wahala ba ce, tunda abu ne wanda yake zaka iya, abu ne wanda yake zaka iya. Saboda haka dukkan wani abu na shakawa, na tsananin wahala, babu shi a cikin wato shari'ar musulunci, a cikin saukar da Alkur'ani. Allah ya ce illa tadhkiratan liman yakhsha, wato ba mu saukar da shi ba a gare ka face gargaɗi, wa'azi, liman yakhsha, ga wanda ke jin tsoron Allah. Liman yakhsha, mai jin tsoro, alkhashiya a yaren shari'a shine tsoron Allah. Amma a mutlaƙin yaren larabci, man yakhsha, mai jin tsoro, shine wato mai ƙaunar tsiriya da samun kyakkyawan ƙarshe, wanda yake wato mai ɗari-ɗari akan abin da zai iya samun sana abin ƙi, wato wanda yake kaffa-kaffa baya so ya je ya shiga cikin halaka. Kun sa akwai daga cikin mutane wanda yake mai tsananin wauta, tsananin wautarsa takan sanya shi ba ruwansa da aƙiba, komai ma sai ya je, baya tunanin abin da zai iya samunsa, ko abin da zai iya samun zurriyarsa, ko abin da zai iya samun iyalinsa, ko abin da zai iya samun mutuncinsa. Wannan ba shine a gabansa ba. Almutahawwir kenan, wanda shi zai ɗauka wannan jarinta ce, bayan kuma ba jarinta ba ce, wauta ce. To wannan mai irin wannan sifar, sifa ce wadda take mai manisanciya daga alkhashiya. Wato alladhi yakhsha, wanda yake da khashiya shine wanda yake kaffa kaffa, mai tsantseni, mai taka tsantsan, baya so ya je yayi wani abu wanda yake akibarsa za ta zamanto a yi masa Allah wade. Kafin yayi abu sai ya tsaya yayi tunani, menene zai zamanto ƙarshen wannan al'amari, me zai kai ni, ina ga wannan abin zai kai ni. Mai zurfin tunani, mai sannu-sannu a cikin al'amura. To wannan shine wanda yake da alkhashiya. Ma'anarta ta larabci, dukkan ma'anar tana ciki. Shi alkur'ani wa'azi ne ga wanda yake musulmi mai tsoron Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce sayadhakkaru man yakhsha, kuma ya ce hudan lil muttaqin. Wanda zai wa'azu da alkur'ani shine mai tsoron Allah, kuma ya ce alkur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. Wanda suke da wannan sifa ta tsoron Allah, mutum yana tsoron haɗuwarsa da Allah, to shine alkur'ani zai zamanto masa wa'azi. Haka zalika ma'ana ta biyu, wanda yake tsoron mummunan aƙiba, shi ma alkur'ani zai zamanto masa wa'azi, ko ba musulmi ba ne, ko ba musulmi ba ne, wanda yake yana da tunani da sannu-sannu da duban aƙiba da jin tsoron mummunan aƙiba, to alkur'ani zai zamanto wa'azi a gare shi. Shi yasa har yanzu kake ganin da yawa mutanen da suke shiga addinin musulunci suna shigowa ne ta hanyar alkur'ani, saboda alkur'ani kamar yadda Allah din ya faɗa, illa tadhkiratan liman yakhsha. To sannan Allah madaukakin sarki ya ce tanzilan mimman khalaqal arda was samawati ula. Shi alkur'ani Saukarwa ne daga wanda ya halicci ƙasa da kuma sammai maɗaukaka. Wato domin girmama sha'anin Alƙur'ani, ba abu ne wanda yake irin maganganun bokaye ba, ba diwani ba ne na sha'irai, ba wasiƙu ba ne na sarakuna, ba wani abu ba ne daga abin da mutane suka kawo ko littafin kundin a asraru wanda ake samun a horewar aljanu tare da su, ba wannan ba ne. Shi Alƙur'ani tanzilan, saukarwa ne, saukarwa wahayi ne daga wanda ya halicci ƙasa da sammai maɗaukaka. Allah bai ce tanzilan min Allahi ba, sai ya faɗi wannan sifa tasa gagaruma domin ka girmama sha'anin Alƙur'ani. Wanda ya halicci ƙasa tare da girmanta da abin da ke cikinta, kuma ya halicci sammai maɗaukaka. Kuna ganin sama, kana ganin sama ka san kan cewa ɗaukakar ta ta isa. Ballantana kuma yanzu da ilimi ya zo ya nuna irin girman halittun da ke cikin sama, da taurari da muke gani da waɗanda ba ma gani, da irin girman ita kanta saman baki ɗayanta wanda yake ba shi da iyaka. To wanda ya yi wannan halittar shine kuma ya saukar da shi. Saboda haka sha'anin Alkur'ani girmansa ya isa. Ar-Rahmanu, shi wanda ya halicci, wanda ya sauka, shi wanda ya halicci ƙasa ɗin nan da sammai, Ar-Rahmanu, ai huwa Ar-Rahmanu, shine sarki wanda yake mai cikakke, wato mai isa matuƙa wajen rahama, wajen jin kai. Rahamarsa ta yalwace komai. Shine sarki Ar-Rahman, wanda a cikin wannan akwai raddi ga mushrikai da suke inkarin sunan Allah Ar-Rahman, suke tsammanin wani Allah ne daban, ba Allahn annabi, ba Allahn da ya halicci sama da ƙasa ba. Sai ya ce shine kuma Ar-Rahman, wato shine dai Allahn nan da yake Ar-Rahman. Alal arshi stawa, ya wato ya ɗaukaka a saman al'arshi, ya ɗaukaka a saman al'arshi. Al'arshi halitta ce wadda yake tafi sammai sama gabaki ɗayanta, wanda in kai maganar sama ƙasa ta shiga, domin ita kanta sama, ita kanta ƙasan juzi'i ce daga cikin wato abubuwan da suke kewayewa a cikin sararin samaniya, ita kanta ƙasa. To gabaki ɗaya sammai ɗin gabaki ɗaya da ɗaukakarsu da girmansu, al'arshi ya haɗiye su gabaki ɗaya. To shi kansa al'arshin halittar Allah ne, kuma Allah yana sama da shi, yana burbushin al'arshi. Sai ya sifanta kansa da waɗannan sifofi na kirari gare shi. Nan fa Allah ne yake ma kansa kirari da kansa, ya ce shi ne Ar-Rahmanu alal arshi stawa, da ya daidaita saman al'arshi, wato ya fi ƙarfin ya zamanto a cikin halittarsa. To a cikin girman halittarsa ɗin, a cikin girman wannan ya nuna mana girman Allah da izzarsa da ɗaukakarsa da kuma ƙarfinsa, domin kai kanka ka san cewa sama an gina ta da ƙarfi, to wanda ya gina ta tare da ƙarfinta, to ya shi kuma ƙarfinsa zai kasance. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sammai da kuma abin da ke cikin ƙasa nasa ne shi shi, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu nasa ne shi shi kadai, wa ma tahta thara, da ma abin da ke ƙarƙashin ƙasa. Tunda ka san ƙasa sirrinta ya isa, musamman masu binciken neman ma'adanai ko masu binciken neman rikazi, irin binniyar jahiliya, wanda za ka ga sun je suna ta ƙoƙarin neman aljanu. Kun san ɗaya daga cikin abin da ya sa mutane suke mu'amala da aljani don ya samo musu binnin jahiliya, saboda akwai abubuwa da aka binne na arziki mai girma wanda ba lallai ka sani ba, amma aljanu sun sani. Saboda haka sai a nuna maka kai mu'amala da aljanu, domin kai mu'amala da aljanu su ne za su kai ka inda aka binne wannan abin. To Allah ya ce wannan ba nasu ba ne. Wa ma tahta thara, abin da ke ƙarƙashin ƙasa duk nasa ne. Saboda haka aljan bai san shi ba, ba na aljan ba ne, ballantana ya san shi ma ya ce zai baka ilimin wannan, ko ya ce ka bauta masa har ya baka shi. Ka bauta ma Allah sai Allah ya baka. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma tahta thara. Sannan ya ce wa in tajhar bil qawli, idan ma ka bayyana zance, fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, to shi ya san abin da yake sirri, shine abin da ka ɓoye, wa akhfa, da ma abin da ya fi shi ɓuya. An ce asir shine abin da kai zancen zuci da shi, wa akhfa abin da ma ba kai zancen zucinsa ba. Eh? Kullalle, ai kullalle ta yi kai zancen zuci. Wanda ya ɗarsu, kai kanka kana cewa babu shi, kuma ka san akwai shi ya ɗarsu, amma kana denial, Kana cewa a babu shi. Yayin da kake so kai shegantaka ya ɗarsu a cikin zuciyarka za ka yi, sai ka rinka cewa a ai ni ba abin da zan yi, wai kana gaya ma kanka, amma Allah ya sani yana nan. To shine wa akhfa. To wannan yayin ma da ka bayyana kenan, in ka bayyana ka ba da mutane, ka ba da mutane, ka nuna ka bayar da su, to abin da ka ɓoye da ma abin da yake baka zanta da shi ba ya ɗarsu ne, Allah ya san wannan. To bayan Allah ya bayyana girman zatinsa da girman ƙarfinsa, sai kuma ya nuna girman iliminsa da dukkar iliminsa, da cewa latif ne a cikin iliminsa, sirantar iliminsa ya isa, rintsin ilimin Allah ya isa. To mutum idan ya san Allah da waɗannan sifofi, to sai ya zamanto mai gaskiya ne wajen ta'amulinsa da Allah. In ka yaudari kanka, in ka ce kan, in ka tsammanin ka yaudari Allah, kanka kake yaudara. Kun san yawanci mutum haka yakan yi ma kansa, ya yaudari kansa, ya cuci kansa. Ka rinka ƙaryata abin da kai ka san cewar ba haka ba ne. Kana ƙaryatawa, ko da ba wai ba ka ƙaryata a gaban mutane ba, ka ƙaryata a zuciyarka. Ko ya san wani lokaci yakan yi haka ko? Ka ƙaryata a zuciyarka. To yayin da ka ƙaryata ma zuciyarka abin da kake abin da ya ɗarsu a ciki, to Allah ya san wannan. Saboda haka zaman lafiyarka ka ce astaghfirullah, Allah na tuba, Allah ka san abin da ke cikin zuciyata, Allah ka tsarkake zuciyata, Allah ka raba ni da wannan. To lokacin nan ka zamanto mutum wanda yake ya san kansa. To Allah madaukakin sarki ya ce fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, Allahu la ilaha illa huwa. To shine Allah. Bayan da ya ambaci sifofinsa sai ya ce Allahu, ai ma'ana shine Allah. La ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiya sai shi. Saninsa shine ka bauta masa, ka kadaita shi da ibada. Sai aka kawo tauhidul uluhiyya. Lahul asma'ul husna, sunaye mafiya kyau mafiya falala matabbata ne a gare shi. Sunayen Allah dukkanin su kyawawa ne, amma ba a tabbatar da suna gare shi sai da abin da ya zo a cikin Alkur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-asma'ul husna a cikin sunayen Allah mafiya kyau akwai guda 99 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahsaha dakhala aljanna, duk wanda ya haddace su zai shiga aljanna. Kamar yadda muka ce mun taɓa faɗa a ƙarshen tafsirin suratul Isra cewar al-Imam Tirmidhi da ya rawaito wannan hadisi na Abi Huraira ya kawo riwayar Walid ibn Muslim wanda ya ambaci sunayen. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahimul malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar, har ya zuwa ƙarshen su, wanda ya ce babu wanda ya faɗi wannan hadisin da ambaton sunayen illa Walid ibn Muslim, wanda yake aka yi magana akan ingancinta, ba su inganta ba. Amma sauran malamai kowa ya yi ƙoƙari ya fitar da sunayen, domin akwai sunaye na Allah da ke cikin Alƙur'ani wanda an tabbatar da sunaye ne na Allah, tunda Allah ya kira kansa da su, amma ba sa cikin waɗannan 99 da suka zo a cikin sunan Tirmidhi. Kamar yadda na taɓa ambata cewa a cikin Jami'ul Masail na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ya yi ƙoƙari ya fitar da su waɗannan sunaye waɗanda suke a cikin Alƙur'ani da Sunna domin su kai wannan adadi. To sanin su yana da muhimmanci domin Allah ya keɓantar da kansa da ambatansu a wannan aya, ya ce lahul asma'ul husna, kyawawan sunaye matabbata ne a gare shi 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 kaɗai. Domin na farko dai tabbatar da kyau ga Allah, sifar wato aljamal ga Allah, Allah kyakkyawa ne, don haka sunayensa suke kyawa, mafiya kyawu. Kuma a cikin wannan ba a sifanta Allah, ba a ambaton Allah sai da abinda yake dukkan kyakkyawa. Ba za ka ƙirƙiri suna ka gaya masa ba, sai dai ka kira shi da sunayen da suka zo a cikin wahayi. Don haka waɗansu da za ku je ana faɗan waɗansu sunaye a ce wai sunan Allah ne da yaren Siryaniya ko yaren aljanu ko yaren rauhanai. Sunayen aljanu ake ba wa mutane, ake sanya su su rinƙa yi musu ibada, suna kiransu a maimakon kiran Allah. Amma shi Allah sunayensa alhusna, su ne kyawawa da ke cikin Alkur'ani da Sunna.
Ambatonsu ya zo in Allah yadda, kamar yadda na ce wataran Allah da za a fitar da su ya zama wanda Sheikhul Islam ya kawo don mutane su san su, tunda Allah ya umarce mu da in za mu roƙe shi, mu roƙe shi da waɗannan kyawawan sunaye. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan, mafiya kyawun sunaye, da haka ku kira shi da su. To waɗannan wato waɗannan ayoyi guda takwas da suka buɗe wannan surar sun ƙunshi kirari ga Allah, wanda kirarin nan ga Allah ya biyo bayan bayyana babban matsayin Alƙur'ani ne. To Allah da ya sifantu da waɗannan sifa shine ya saukar da Alƙur'ani, shine ya saukar da Alƙur'ani. Saboda haka mu girmama sha'anin Alƙur'ani. Alƙur'ani ya fi ya zamanto tatsuniya, ya fi ƙarfin ya zamanto magana bokaye. Wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un. Ba shaidanu ne suka saukar da shi ba, bai cancance su ba, kuma ba za su iya ba. Yanzu wane ne zai zo ya ce a tanzilan mimman khalaqal ardi was samawati ula? Boka ya isa ya faɗi wannan? Babu wani aljani da zai da'awar shi ya halicci al-arda was samawati ula, ko kuma ya ce shine ar-rahmanu alal arshi stawa. Wannan sai Allah. Saboda haka wannan wato tabbatar da wannan sifa, saboda na farko tabbatar da zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutuna fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da yake karanta alkur'anin nan, ce masa ake makaryaci, ce masa ake sihiri ne, ce masa ake yi boka ne, ce masa ake wani boka ne yake zuwa yana gaya masa, ce masa ake wani aljani yake gani yana gane-gane, yana gane-gane zai zo yana faɗa a ji. Saboda haka a cikin irin wannan halin yake, kuma duk da irin ƙarfin zuciya da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na cewa wahayi na zuwa masa, amma mutum ne yana tasirantuwa da abin da ake faɗa masa. Saboda haka Allah yake tabbatar da shi da irin waɗannan ayoyi. A cikin tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan akwai tabbatarwa mu ma a gare mu, tabbatarwa a gare mu kan mu yi me, kan mu riƙe alƙur'ani ƙamƙam, musamman a cikin irin wannan zamani da ake jefa shakka a cikin addini, wanda jefa shakka a cikin addini da ƙaryata addini ya zamanto wani addini daban na wannan zamani, addini ne daban na wannan zamani da yake da manzanninsa da waliyansa da masu da'awarsa da masu barazanarsa, suna nan kuma suna ta yaɗawa da littattafansu. Saboda haka tabbatar da wannan abu ne wanda yake zai tabbatar da imani a cikin zukatan muminai. Babu yadda za a yi mutum wato wanda yake bai sanya ma mutane ƙarya ba ya tsallake ya je ma Allah gabaki ɗaya ƙarya, ya ce wato ba Allah ne ya faɗa ba, bayan kuma wato ya ce tanzila mimman khalaqal arda was samawati al-ula, Allah ne ya faɗa bayan ba Allah ne ya faɗa ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka da wannan shimfiɗa surar ta buɗa, wadda yake a ciki ya ƙunshi bayanin maƙasudin surar, shine tabbatar da gaskiyar manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabbacin saukar wahayi gare shi daga Allah, da kuma nuna cewa Alƙur'ani bai zo domin ya zamanto sababin tsanani da wahala a gare shi ba, da ƙuncin rayuwa a gare shi, bal abin da yake ci, abin da ya ƙunsa shine abin da zai ba shi yalwar rayuwa. To gashi Allah Maɗaukakin sarki da shi ya buɗe wannan sura, kuma sauran abin da zai zo a cikin surar duk sharhi ne akan wannan insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya haska zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Kafin mu rufe, akwai 'yan uwa waɗanda suke an yi garkuwa da 'yan uwansu, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kubutar da su, kuma Allah ya mana maganin sharrin waɗannan shararan mutane wanda suka ɗauki makami suke yaƙi da wannan al'umma tamu, suke yin garkuwa da mutane da jefa razani a cikin zukatan al'umma, da kuma taɓarɓarewar tsaro da muke fama da shi a wannan ƙasa. Allah ya maganta mana. Jami'an tsaro da suke ƙoƙarin tabbatar da tsaro, Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa su, Allah ya kuma ya nisantar da su daga wato raunin zuci da abin da zai sanya su ya zamanto aikinsu ya ɓaci ko sun yi abu na aikin rashin gaskiya. Allah ya ƙarfafa su. Akwai waɗansu zuriya wata zuriya mai albarka wanda suka mahaifinsu ya daɗe da rasuwa wajen shekara 20, kusan shekara 20, yanzu suka tara dukiya suka ce za su yi masa waƙafi. Sun je a cikin karatun Bukhari kan cewar za mu Wasa za mu faɗaɗa masallacin mata, wanda kuma da a ƙarƙashin sama har a daɗa ƙara faɗaɗa inda kuma mutane za a samu inuwa, mutane suna sallah a wannan masallaci. A bisa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa wanda ya gina ma Allah masallaci ko da kwatankwacin shekar wato tsuntsun tsadar gamba ne mai kamar beni, Allah zai gina masa gida a aljanna. Aka ce wannan ishara ne ga cewar ko ɓangare ne na masallaci mutum ya yi musharaka wajen gina shi, to tamkar ya gina masallaci ne. To akan haka suka tara kuɗi, suka kawo gudunmawa domin ya zamanto sadakatul jariya ga mahaifinsu in an tashi yin wannan gini. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kai ladan ya zuwa ga mahaifinsu. Allah ya sanya ya kabarinsa, Allah ya ɗaukaka darajarsa, Allah ya ni'imta shi, su kuma Allah ya ƙara musu albarka, ya ƙara musu albarkar dukiya, ya wasa'a musu a cikin dukiyarsu, kuma Allah ya yawaita irin wannan a cikin al'ummarmu. Allah ya ba mu muwafaka da yin wannan azumi, wannan ibada ta azumi da sallar tarawi a fuskar da Allah zai yarda da mu, ya sanya mu a cikin yantattunsa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A za insha Allah a yau, insha Allah jiya ba mi ba.